Haushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da rana, ga wato cikakkun labaran rana, farko ga kanin su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL bisa jajircewa har aka dawo da matatar mai ta Fatakwal. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC a Najeriya ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello a gaban kotu. Jami'an sojin saman Najeriya sun hallaka wasu da ake zargi 'yan ta'adda ne a jihar Borno. Gwamnatin tarayya ta ce ƙasar na asarar sama da naira biliyan, wato dala biliyan 1 a kowace shekara sakamakon zazzaɓin cizon sauro. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana na yau Laraba 25 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Nuwamba shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL bisa dawo da matatar mai ta Fatakwal. Tinubu a wata sanarwa da hadiminsa Bayo Onanuga ya sanya wa hannu ya ce dawo da matatar mai ta Fatakwal babban lamari ne da ya kamata a jinjina wa kamfanin. Shugaban ya kuma jinjina wa tsohon shugaban Najeriya Bola wato Muhammadu Buhari da aka fara aikin gyaran matatar a zamaninsa. Sannan ya jinjina wa bankin African Import and Export da ya jajirce wajen ɗaukar nauyin aikin. Sanarwar ta ƙara da jinjinawa shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari wanda ya jajirce tare da sadaukarwa zuwa ga nasarar. A cewarsa, shugaba Tinubu yana da kwan sakamakon aikin gyaran matatun Kaduna da Warri. Ya ce gyaran matatun da kuma samar da masu zaman kansu na cikin gida zai taimaka wajen sauƙaƙa wahalhalu da ake sha wajen samun man fetur a ƙasar. Shugaba Tinubu ya ce zai ci gaba da jajircewa wajen ganin an ci gaba da samun nasara a ɓangaren makamashi a ƙarƙashin mulkinsa. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello a gaban kotu. Hukumar ta gurfanar da Yahaya Bello yau a gaban babbar kotun tarayya da ke Maitama a Abuja. An gurfanar da shi ne bayan zargin almundanar sama da naira biliyan 80 a lokacin yana gwamna a jihar. Hukumar ta kama Yahaya Bello jiya Talata bayan da ya ziyarci ofishinsu. Tuna watan Afrilu hukumar ke neman sa bayan da aka aike masa da takardun gayyata daban-daban, har daga bisani aka ayyana shi a matsayin wanda ake nema ruwa a jallo. Wasu rahotanni sun ce an kama Yahaya Bello ne bayan samun bayanai a kansa a wani gidansa da ke Abuja. Bayanan sun ce ba da kansa ya kai kansa ofishin ba. Daga ƙarshe dai hukumar ta gurfanar da shi a gaban mai shari'a Justice Marianne Anani da ke Maitama a birnin tarayya Abuja. Rundunar sojin saman Najeriya ta samu nasarar hallaka fiye da 'yan bindiga 20 tare da lalata makamansu a jihar Borno. Hakan ya faru bayan har-haren da suka kai guda biyu a ranar 25 ga watan Nuwamban da muke ciki. An kai hari yankin Kukawa da ke jihar Borno bayan da jami'an ƙarƙashin Operation Haɗin Kai suka kai harin. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da mai magana da yawun sojin saman Najeriya Air Commodore Olusola Akinboyewa ya fitar. Ya ce sun lalata wata motar yaƙi ta mayaƙan. Ya ƙara da cewa bayan harin da suka kai a kan motar yaƙin, sun samu kiran gaggawa cewar 'yan bindiga haye kan babura sun kai hari. Ya ce sun yi gaggawar kai ɗauki tare da kashe wasu sama wato da yayin da wasu suka bar baburansu sama da 20. A cewarsa, wasu sun gudu ɗauke da raunin harbin bindiga a jikinsu. Ya ce rundunar za ta ci gaba da aikin tabbatar da tsaro a Najeriya. Masu kallo da sauraro, kada ku manta labaran rana kuke sauraro kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai da muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Daɓai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil. Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt ɗin shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙurin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta dai wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 domin tallata hajar ku a shirye-shirye da labarai da muke kawowa. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ƙasar na asarar sama da dala biliyan 1 sakamakon zazzaɓin cizon sauro. Ministan Lafiya a Najeriya, Farfesa Ali Pate, shi ne bayyana haka, ya ce ana yin asarar ne a kowace shekara. A cewarsa, hakan ya fito ne bayan da aka fitar da ƙididdigar kuɗaɗen da ake asara a ɓangaren. Ya ce zazzaɓin cizon sauro ba iya cuta ce kaɗai da ke illata jiki kaɗai ba, har ma da tattalin arzikin ƙasa. A sakamakon haka ya buƙaci a kawo ɓangaren ɗaukin gaggawa. Ya ce a shekarar 2022 wato sama da yara 180,000 ne 'yan ƙasa da shekara 5 suka mutu sakamakon zazzaɓin cizon sauron. Ministan ya ƙara da wato ya kafa wani kwamitin karɓar shawarwari da tsare-tsare domin ganin an daƙile cutar da ke illata lafiyar jiki da tattalin arzikin ƙasa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai tafi ƙasar Faransa yau tare da mai ɗakinsa Oluremi Tinubu. Mai magana da yawun shugaban na musamman kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ne ya bayyana haka shi wata sanarwa da ya wallafa a jiya Talata. Sanarwar ta ce shugaban zai kai ziyarar ƙasar ta Faransa ne bisa gayyatar da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi masa. Bayo ya ce baya ga uwar gidan shugaban, Tinubu zai kuma tafi da wasu daga cikin muƙarraban gwamnatinsa. Bayo Onanuga ya ce ziyarar kwanaki wato ta kwanaki 3 ce da shugaban zai yi a Faransa Za ta kuma mayar da hankali ne akan inganta dangantakar siyasa, tattalin arziki da kuma al'adu a tsakanin ƙasashen biyu. Sannan ƙasashen za su duba hanyoyin samar da ƙarin damarmaki na haɗin gwiwa, musamman a fannin noma, tsaro, ilimi da kiwon lafiya. A yayin ziyarar, shugabannin biyu za su tattauna hanyoyin ƙara ɓullo da shirin musayar, wato domin bunƙasa basirarsu a fannonin ƙirƙire-ƙirƙire, kasuwanci da harkar jagoranci, musamman a ɓangaren matasa. Tinubu da Macron za su kuma yi taro akan harkokin siyasa da diflomasiya akan kuɗaɗe, ma'adanai, cinikayya, sanya hannun jari da sadarwa. Har ila yau za su halarci taron Majalisar Kasuwancin Faransa da Najeriya, wanda ke kula da shigar kamfanoni masu zaman kansu wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasashen biyu. A ɓangaren matan, shugabannin kuma za su tattauna akan hanyoyin da za su samar da ingantacciyar rayuwar mata, yara da masu ƙaramin ƙarfi. A ranar Alhamis mai zuwa ne dai Shugaba Macron da matarsa Brigitte za su tarbi Shugaba Tinubu da mai ɗakinsa a fadar shugaban ƙasar.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To duka duka da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu wuni lafiya.